Ba ni ce na haife ka ba, amma tun daga ran da ka zo duniya ni ce nake ɗawainiya da kai. Nan ta shiga ba shi labarin yadda aka yi aka same su da kuma shaida masa ta ga mahaifin nasa jiya jiyan nan da ta je anguwa. Ta ɓoye masa inda ta ga Alhaji Haladu gudun kar ya kuma yi mata tambayar me ya kai ta wajen boka. Kuka sosai Habib ya shiga yi tamkar ƙaramin yaro. Dama ya daɗe yana wannan zargin shi ma, kuma so da yawa Fatima na tambayarsa akan anya Hajiya Jamila ita ce ta haife sa kuwa. Wani lokacin kuma takan tambaye su akan wai ba su da 'yan uwa ne, ita ba ta ganin kowa na zuwa wajensu sai ƙawayen Hajiya Jamila. Kullum in ta masa wannan tambayar yakan ce mata su ba 'yan garin Jos ba ne. Ashe ma shi shege ne mara galihu. Yanzu ta ya zai fuskanci Fatima ya shaida mata haka? Allah ya so ma yau ba ta nan, tabbas da komai ya dagule masa. Dan babu makawa Fatima sai ta guje sa. Don haka zai yi duk yadda zai yi ya ci gaba da ɓoye asalinsa a cikin ransa. Kuma batun ya je ma nemo asalin waye mahaifinsa ko kuma garin da mahaifiyarsa take bai taso ba. Tunda Allah ya yi wa mahaifiyar tasa rasuwa. Shi kuma mahaifin nasa tunda ya ji mahaifiyarsa ta samu ciki ya guje ta, to meye amfanin dawo da shi cikin rayuwarsa? Miƙewa ya ba tare da ya kuma cewa komai ba, ya fita daga cikin gidan baki ɗaya. Bayan kwana 2, kwata-kwata Habib ya daina sukuni, ko fita wajen aiki baya yi. Fatima tana lura da yadda yanayinsa ya canza amma ta share sa. Ta rasa mai yasa take jin kwata-kwata yanzu ba ta son Habib. Duk kuma iya zurfin tunaninta ta kasa gane wanne laifi ya mata. Duk da wani lokacin takan yi shiru tana nazari, kamar za ta tuno amma sai ta kasa. Sai da suka doshi kusan sati a haka Habib baya wa kowa magana. Ɓangaren Hajiya Jamila ma kwata-kwata ya daina shiga saboda ji ya baya son ganinta. Hankalin Hajiya Jamila sosai ya tashi. Yaya za ta yi da Habib yanzu? Kusan kullum da sha'awarsa take kwana, gashi shi kuma ko kallo bai ishe ta ba. Ta rasa ya za ta yi masa. Shiryawa ta yi tsaf don tana so yau ko ta halin ƙaƙa ta yi tarayya da Habib, saboda wani feeling da take ji sosai. Gidan Hajiya Zulai ta nufa. Bayan sun gaisa Hajiya Jamila ta ce, "Ƙawata, akwai babbar matsala." Nan ta zayyana mata duk yadda suka yi da Habib da kuma irin hukuncin da ya yanke na daina shiga sabgarta. Ta kuma ƙara da cewa, "A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, duk da tarin shekaruna har yanzu ina da cikakkiyar lafiya. Kusan kullum da ciwon mara nake yini, kuma kin ga wannan yaron da kika haɗa ni da shi, wallahi kwata-kwata ban ji ya yi min ba. Ni fa kawai na fi jin daɗin Habib fiye da kowanne namiji." Hajiya Zulai ta nisa sannan ta ce, "Wai dama baki sa boka na kogo ya yi miki aikin mallaka akan Habib ɗin ba?" Hajiya Jamila ta ce, "Wallahi na sa ya yi min kuma aikin ya yi. Yanzu ne dai nake ganin aikin ya daina cin Habib. A da Habib duk abin da na bashi umarni baya tsallakewa, amma a yanzu wallahi ban isa in sa shi ba." Hajiya Zulai ta ce, "Yanzu yadda za a yi, zan ɗauko miki wani haɗi da boka ya mun kwanaki ki yi amfani da shi. Tsarki za ki yi da maganin ki kusanci Habib. Daga ranar ko musu ba zai ƙara yi miki ba." Hajiya Jamila ta yi murna sosai sannan suka shirya yadda za ta yi Habib ɗin ya kawo kansa ɗakinta. Fatima na tsaye gaban madubi tana shafa mai Habib ya shigo. Kallonta ya shiga yi sama da ƙasa. Daga ita sai tawul da ya tsaya mata iya cinyarta. Take hankalin Habib ya tashi, duk da baya natsuwar da zai ji sha'awa, amma yana ganin Fatima a haka hankalinsa sosai ya tashi. Ko da ya zo wa Fatima da buƙatar sa, sam ta ƙi amincewa, ta yi masa ƙaryar al'ada take. Ransa ya mugun ɓaci akan abin da ta yi masa. Haka ya zuciya ya fito daga cikin gidan baki ɗaya. Tun da ya fito waje yake kai kawo tare da jin zafin abin da Fatima ta yi masa. Yana tsaye sai ga Hajiya Jamila an kawo ta a Napep. Tana sauka ta biya kuɗi ta nufi Habib tana faɗin, "Lafiya kuwa na ganka haka baka tafi wajen aiki ba?" Habib duban ta yi da jajayen idanuwansa tamkar garwashi ya ce, "Ba na jin daɗi shi ya sa ban je ba." Hajiya Jamila ta matso tare da kai hannunta wuyan Habib tana taɓawa, don tana son jin ko zazzaɓi ne ya kama shi. Ai tana kai hannunta ya ji wani sokin tare da kuma jin feeling, da sauri ya lumshe idanuwansa. Yana jin tamkar ya janyo ta ya manna ta da jikinsa. Ganin yanayin da ya shiga ya sa Hajiya Jamila ta riƙe masa hannu tana faɗin, "Zo mu ce ciki, sai ka sha magani ka kwanta." Babu musu Habib ya bi Hajiya tamkar raƙumi da akala. Suna shiga ciki zance ya canza. Don tuni suka fara aikata abin da zukatansu ke so. Habib dama a sama yake, shi yasa yake jin sa tamkar yau ya fara amfani da mace. Sosai Hajiya Jamila ta shiga hankalinta don kusan kuka ta da ƙyar ta ƙwaci kanta. Tun daga nan Hajiya Jamila da Habib suka kuma komawa gidan jiya.
Don kusan yanzu kullum suna tare, har da daddare in Fatima ta yi bacci. Sai ya taho ɗakin Hajiya Jamila su kwana suna abu ɗaya. Sai an kusa kiran assalatu yake lallaɓowa ya dawo ɗakin. Kuma tun daga ran da ya nemi Fatima ta hana shi, bai sake bi ta kanta ba. Ita kuma bata damu ba, don dama ita ba ta son yawan takura. Fatima tun da Haidar ya dawo komai ya zamo ya yi mata sauƙi. Sosai yake zuwa gidanta su sha hira, kuma a nan ya fahimci irin zaman da take yi da uwar mijin nata. Don haka ya ba ta shawarar komawa school zan ta ci gaba da karatu. Ai kuwa ta ci sa'a, Habib ya amince. Nan ta koma da taimakon Yaya Haidar ta ci gaba da karatunta cikin kwanciyar hankali. In dai suna da lakca yawanci ba ta dawowa gida da wuri. Ba ƙaramin daɗi Hajiya Jamila ta ji ba da komawar Fatima makaranta. Don Habib da ya so ya ƙi amincewa, amma ta sa shi gaba da kissa tare da nuna masa sun fi samun sukuni su yi komai yadda suke so. Wata rana Fatima ta je school ba su da lakca, don haka ta wuce gidansu. Tana zuwa ta nufi ɓangaren Gireni tana tsokanar ta. Turis ta ganin Hajiya Bara'atu da Nihila wacce take kuka wiwi kamar ƙaramar yarinya. Tana shiga Hajiya Bara'atu ta watsa mata harara tana faɗin, duk akan wannan hatsabibiyar mai siffar mayu yake mata hakan. In ban da ma rashin zuciya irin ta Samat, a ce yarinya ta wulaƙanta ka, ta nuna a duniya ba ta son ka, amma ka yi ta bibiyar ta. Gireni ta daka wa Hajiya Bara'atu tsawa tana faɗin, yanzu Bara'atu abin naki ya kai haka? Ca nake da Fatima da Samad da kuma Nihila duk abu ɗaya ne a wajenki. Dukansu 'ya'yanki ne kuma kina da iko a kansu. Amma akan son zuciyarki za ki dinga tsangwamar mamana? Kar ki manta ita fa ba cewa tai tana son Samad ba, cewa tai ba ta son sa. Kuma inda wanda za ki ga laifi ai bai wuce Samad ba, tunda shi ne ya ƙi 'yarki ba Fatima ba. Hajiya Bara'atu cike da jin haushi ta ce, ta ya zan ga laifinsa? Inda bata riƙe masa kurwa ba ai da tuni ya manta da ita. Amma kina kallo duk irin cin kashin da ta yi masa, wai har yanzu farinta yake gani. Fatima da sauri ta juyo da nufin barin ɗakin don maganganun Hajiya Bara'atu sun fara tunzura ta. Karo ta ci da Samad yana ƙoƙarin shigowa. Da sauri ta tafi za ta faɗi, shi kuma ya hanzarin taro ta yana haɗa ta da jikinsa. Ai kuwa idon su Hajiya Bara'atu da suka ɗau salati ita da Nihila tana faɗin, ashe haka suka shahara da cin amanar aure. Kalli fa ki gani Gireni, Fatima a jikin Samad, wanda take cewa ta tsana gashi tana jikinsa shame-shame. Da sauri Fatima ta tura Samad ta fita da gudu tana kuka. Wannan wanne irin bala'i ne haka? Gireni ko tari ba ta yi ba don tana kallon komai, kuma ta san sun yi hakan ne ba don wani abu ba, sai don karo da junan da suka yi. Amma ta san halin Bara'atu, wannan maganar ta dinga yaɗa ta har sai rayuka sun zo suna ɓaci. Fatima har ta bar gidan kuka take tare da yin nadamar zuwan ta gidan yau. A haka suka haɗu da Amira ƙawarta, ko da ta ga Fatima a haka ta ja ta suka nufi gidansu don ta san tana cikin damuwa. Samad da sauri ya biyo bayan Fatima, amma bai ganta ba. Yana cikin duba ta akan layi ya haɗu da Haidar, nan ya faɗa masa komai. Haidar ya ce wa Samad ya shigo motar su je gidan Fatimar don su rarrashe ta kafin ya ɗau matakin abin da Hajiya Bara'atu take yi wa Fatimar. A can gidan Fatima kuwa, Habib da Hajiya Jamila suna manne da juna sai aikata ta'asarsu suke abinsu. Ko da Haidar suka shigo gidan Fatima sai suka ga ɓangaren ta a rufe. Nan suka nufi ɓangaren Hajiya Jamila. Suna sallama don sun yi zaton ko Fatima da ta dawo gidan ɓangaren Hajiya Jamilar ta nufa. Sun daɗe a tsaye suna sallama amma shiru ba a amsa musu ba. Can suka dinga jiyo wani nishi tare da wani ihu. Da sauri suka dubi juna tare da nufar cikin ɗakin da a nan suke jiyo ihun da kuma nishin. Idanunsu ya yi musu mummunan gamo. Habib mijin ƙanwarsu Fatima da Hajiyarsa wacce suka san ita ce ta haife sa. Duk abin nan Habib da Hajiya Jamila bai san da shigowar su Haidar ba. Samad rintsa idanu ya tare da fatan Allah ya sa a mafarki ya ga wannan mummunan aikin. Sai dai muryar Haidar da ya ji ya fara magana cike da tsawa ya sa ya tabbatar da gaske ne ba mafarki ba. Lokacin kuma Hajiya Jamila da Habib suka dawo hayyacinsu a ɗimauce. Habib baya ya ja yana jin tamkar ƙasa ta tsage ya shige. Ita kuwa Hajiya Jamila bata tsorata sosai ba, don bata san su waye ba. Ta ɗauka ko abokan Habib ɗin ne suka shigo. Don haka da sauri ta ɗaura zaninta tana zaunawa kan kujera. Haidar da Samad fitowa suka yi daga falon duk jikinsu na rawa, musamman Samad. Haidar kuwa wata irin iska yake furzarwa mai ƙarfin gaske, yana kaiwa da komowa. Habib dafa da kansa ya fara kuka, don ya san tabbas ƙarshen zamansa da Fatima ya zo. Me yasa ya bi son zuciyarsa ya aikata haka? Tabbas inda laifin Hajiya Jamila to shi ma akwai nasa laifin na biye wa zuciya.
Hajiya Jamila ta dube sa tana al'ajabin abin da ya sa shi kuka. Ita fa bata ga abin kuka ba, tunda ba wani abu ba ne, waye bai san sabgar sha'awa ba. Tasowa ta ta zo tana dafa kafaɗarsa za ta yi magana. Ai kuwa da wani irin huci ya wuce ta, sannan ya shige cewa, "Kin cuce ni, kin cuci rayuwata.